Da yin ihsani da kyautatawa abokanan iyayenka. Ba su ma an ce a kyautata musu. Duk wanda yake dan uwanka ne, danginka ne, akwai buƙatar hakkinsa a kanka ka taimake shi, ka kyautata masa. Maraya, yatama, wanda yake maraya ne, namiji ko mace, shari'a ta ce mu kyautata wa marayu. Almasakin, miskinai, duk wanda yake miskini ne, talaka miskini, a taimaka masa kuma a kyautata masa. Maƙoci na kusa, aljari dhil qurba wal jari junubi, da maƙoci na nesa. Matarka, wasahibu bil jamb, ka kyautata mata. Wabni sabili, matafiyi da ya baro garin su zai je wani gari, hanya ta tsaye da shi ya tsaya a garinku, ko kuka haɗu da shi a hanya, a taimaka masa. Da abin da daman ku ta mallaka bayan ku, wa ma malakat aymanukum. Lalle Allah baya son mai alfahari, mai nuna girman kai, mukhtalan fakhura. Imam al-Wahidi ya ce a faɗin Allah wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a, akwai hadisi akhbarana Ahmad bin Muhammad bin Ibrahim al-Mahrajani bi isnadihi an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال يا معاذ، قلت لبيك وسعديك يا رسول الله. قال هل تدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Bukhari hadisi na 5967, Muslim ya rawaito shi hadisi na 30, riwayar Mu'azu dan Jabal. Wata rana Mu'azu yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi sallama akan jaki. Yau ga manzon Allah akan jaki, kuma annabi yayi goyo akan jaki. Ka dai san dabba jaki. To manzon Allah yana hawa jaki kuma yana goyo akan jaki, alayhi salatu wassalam. Ya goyi Mu'azu. Wannan yana nuna tawadu'un annabi da kankan da kan annabi, da kuma yana rayuwa mai sauƙi, bai ɗora kansa rayuwa mai tsanani da alfahari da nuna isa ba. Allah ba mu ikon koyi da shi. Suna cikin tafiya, annabi ya dan waiwaice shi haka, ya ce ya Mu'azu. Mu'azu ya ce labbaika wa sa'adaik, amsawa kenan, ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce shin hal tadri ma haqqullahi ala al-ibad, ka san me hakkin Allah akan bayinsa? Wa ma haqqul ibadi ala Allah, sannan kuma ka san me hakkin bayi akan Allah? Wannan yana nuna Allah yana da hakki akan bayi, kuma bayi ma suna da hakki akan Allah. Ka duba adalci mana. Yanzu Allah da ya halicce ka, ya yi ka, yake baka ci, yake baka sha, yake maka duk wani abu na arziki, wai akwai hakkinka a kansa, akwai abin da ya wajabta wa kansa sai ya maka. Ina ga wanda ya karɓi ƙuri'arka ka jefa masa ka zaɓe shi? Ina ga wanda yake an ɗaura masa rawani, aka ba shi girma, mutum ne iri ɗaya da mutane, amma aka ba shi girma, aka ba shi rawani, aka ba shi ɗaukaka saboda shugabanka ne shi. Ina ga wanda aka ɗauki amanar rayuwarka da dukiyarka aka danƙa masa? Shi yau baya iya buɗe baki ya ce akwai hakkin talaka a kansa. Yau shugabanninmu wanda suka fi kowa faɗa da shi, wanda yake gaya musu hakkin talaka a kansu. Yau wasu daga cikin shugabanninmu abinda suka fi sakankancewa su yi shi su more shine murkushe hakkin talaka. Idan an gaya musu ga hakkin talaka, to ana gaba da su, kuma sai sun yi faɗa da kai, kuma sai sun nuna kai baka isa ba. So suke yau a wayi gari A zuba ido a ƙyale su su ta murƙushe hakkin bayi, su ta murƙushe hakkin talaka, su kai hatta hakkin mai halin ma murƙushe suke. Ana rayuwa ta zalunci, rayuwa ta rashin tsoron Allah, rayuwa ta duniya da son duniya kawai, rayuwa ta tunanin cewa ni kawai abin da na ga dama zan yi. To gashi Allahn da ya halicce mu ya ce akwai hakkinmu a kansa. Akwai wani nauyi da za a ji wajen gaya wani shugaba hakkin talakawa a kansa? Babu wallahi. Ko ya yi amfani da ƙarfin mulki ya hana a gaya masa, wannan hakkin yana nan a rubuce. Kuma gatan duk wanda yake shugabantar mutane, gatansa a gaya masa menene hakkin talaka a kansa don ya sauke. Wallahi duk wanda ya shugabanci mutane ya murƙushe hakkinsu, wallahi sai ya shiga wuta. Ba ni na faɗa ba, haka yake a shari'a. Da haka akwai haɗari ƙwarai. Ko mutum uku aka baka shugabanta a anguwarku ko a garinku, wallahi sai Allah tambaye ka akan su. Shi yasa ba wanda ya fi Allah adalci. Shi yasa ya ce hakkin bayi a kansa. In Allah ya ga dama zai ce baka da wani hakki a kansa kuma baka isa kai magana ba. Amma ya ce akwai hakkin ka kai bawa a kan shi. Wannan karatu ne mai girman gaske da ya kamata mu gane. Ina da ɗa, ina da ɗiya, kana da ɗa, kana da ‘ya'ya. Kaga dai matsayin uba, kaga matsayin uwa. Amma ‘ya'ya suna da hakki akan ubansu da uwarsu, yanda idan uban nan bai sauke hakkin ‘ya'yansa a kansa ba, ko uwan nan bata sauke hakkin ‘ya'yanta a kanta ba, wannan dalilin hakkin ‘ya'yan zai iya sa su azabar Allah. Kaga karewar nauyi dai iyaye. To su ma sai sun sauke hakkin da Allah ya ɗora musu akan wanda suke shugabanta. Ballantana wanda ya zo ya ta roƙonka ka bashi ƙuri'a. Malam, ka duba zaluncin da ake a ƙasar nan, kamar a zuba ruwa a ƙasa a sha. Wani abun ma baya faɗuwa. Abun ya wuce duk tunaninka. Mutane ana ta rayuwa malam, rayuwa irin ta dabbobi. Ka san dabba? Dabba, ka san dabba ko? Ba a fiye kula da hakkinta ba ko? To wallahi wani lokacin in ka lura da dabbar da take rayuwa a ƙasar ka tafi ka haƙƙi, kuma tafi ka jin daɗi. Dan duk tsiya wataƙila akuyar garin ku ta ci abinci da safe da rana, kullum ta ci. Amma ɗan adam nawa ne yake kwana da yunwa? Allah gyara halin mu. Mu'azu ya ce Allah wa rasulu alam. Manzo Allah ya ce da shi haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi su bauta masa kar su yi shirka da shi. Ma'ana jama'a, Allah yana bin ku bashi hakkinsa akan ku, ku masa bauta kada ku yi shirka da shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta a yi shirka da shi, baya gafartawa, amma yana gafartawa duk wani zunubi wanda ba shirka ba. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk abin da za ka yi kaka yi da kai shirka. Kar su saka bautar kabari, kar su saka bautar dan adam, kar su saka bautar wani rawani, kar su saka, kar su saka. Allah kaɗai za ka yi wa bauta, shine kaɗai ya cancanta mu yi Allahu akbar. Kaji Allahu akbar, Allah mai girma, Allah, Allahu akbar, kai mai ruku'i shi kaɗai. Sami Allahu liman hamida, kaji duk akwai sunan Allah. Allahu akbar, Allah ake kira ayi sujjada. Allahu akbar, shi ake kira a dagowa. Allahu akbar, shi ake kira a sujjada. Allahu akbar, shi ake kira a dago. Allahu akbar, shi ake kira a miƙe. Alhamdulillahi rabbil alamin, shi ake kira in an tsaya. Wannan kullun sai ka masa sau biyar. Ka yi da asuba, ka yi da azhar, Kai da la'asar, kai da magariba, kai da isha'i, dole. Wannan shine bautar Allah ta sallah. Ana fatan duk wanda yake sallah bai kamata ya shirka da Allah ba. Ba wani ɗan adam da ya cancanta ka masa wannan bautan, babu shi. A duniya baka da sama da uwa da uba ko? A cikin annabawa da manzanni ba ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ko shi ba a yi masa sallah, ba a yi masa sujjada, ba a yi masa ruku'i. Allah shi kaɗai ake yi wa bauta, wahdahu la sharika lahu. A cikin sallan nan kana addu'a, da haka baka zuwa ka roƙi wani ba Allah ba. Ka je gindin kabarin wani ka ce baka? La. A ajiye maka rawanin wani, wani fa saboda lalacewa da bala'i ba ma shi ba, rawaninsa ake ajiyewa a roƙa. Ka ji bala'i. Ba ku gane ba ko? Ba wai shi fa mutum ba, a'a, tsumman rawaninsa za a ajiye ka je ka yi addu'a. Wani kuma lalacewa, a'a, hotonsa aka yi, mutum mutuminsa aka yi, aka ce in za ka yi addu'a ka fa hoton a gaba ka roƙe shi saboda bala'in shirka. Babu asarar da ta wuce wannan. Kuma ku gane fa, ba wani malami, ba wani waliyi, ba wani shehi, ba wani akar makalla, duk tsawon gemunsa, duk dogon carbinsa, ba wanda ya cancanta a yi masa bauta in ba Allah ba, babu shi. Ai wanda yake kat ƙarshe shine annabi ko? To annabi ma ba a yi masa, ya wani zai zo ɗan zamani a yi masa ko ɗan wancan zamani a yi masa. Tauhidi ganewa ne, Allah ya sa ka gane ka huta, in ba ka gane ba kana cikin damuwa. Wa haqqul ibadi ala Allah, hakkin bayi akan Allah, Allah yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Shi kuma Allah ya ce hakkin ku ne akan sa, bai zai yi azaba ga wanda bai yi shirka da shi ba. Duk wanda ya mutu bai yi shirka da Allah ba, to Allah bai zai masa azaba ta har abada ba. Abin da ake nufi kenan. In dai baka yi shirka da Allah ba, to kai kan babu kai babu khalidina fiha abada, babu kaddara madawwama ta har abada a cikin wuta. Allah ka sa mu cika imani muna musulmi, muna masu imani. Allah ka raba mu da shirka. Shi yasa yana da kyau malamai su ta koyar da bayani akan shirka, su yi wa bayi bayani meye shirka, meye illolin shirka, dan mutum ya guji shirka. Wani bin Mas'ud radiyallahu anhu qala atan nabiy sallallahu alaihi wasallam arabi fa qala ya nabiy Allah ausini. Ibn Mas'ud ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wani mutumin kauye shine a arabi, mutumin kauye shine arabi. Al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa, inji Qur'ani. Ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya manzo Allah ausini, kai mini wasiya, ka umarce ni da abu. Manzo Allah ya ce qala la tushrik billahi shay'an wa in qut'ta ko wa in qut'ta wa hurrikta ولا تدع الصلاة لوقتها فإنها ذمة الله ولا تشرب الخمر فإنها مفتاح كل شر. حديث حسن، رواية ابن ماجه. Wannan mutumi da ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah ai mini wasiya, a sanar da ni, a ƙare ni, ai mini umarni. Manzo Allah ya ce abu na farko kar kai shirka da Allah. Bautar rana shirka, bautar kabari shirka, bautar rawanin wani shirka, kiran wani Allah in za a faɗi shirka, neman tallafi da tanyo da agajin wani lokacin da aka shiga matsi shirka, danganta kisa ko danganta rayuwa da mutuwa ga wani ba Allah ba shirka, karkai. Neman arziki a hannun wani ka ɗauka wani ke azurtawa shirka. Ba wanda yake arzutawa in ba Allah ba, ba wanda yake talautawa in ba Allah ba. To kada kai shirka. Yasa jama'a, da'awa ta ƙwarai ita ce da'awar da take kula akan tauhidi. Duk abin da za su koya maka, wallahi in ba su koya maka tauhidi ba sun gama da kai. Zaka je ka ɓata lokaci a ta koya maka kiɗa da waƙa da rawa da ƙasidu. Wallahi a koya maka Qur'ani, a koya maka sunna shine asali, a ɗora ka akan tauhidi, dan shine in ka mutu ba ka shiga wuta ba.
Amma duk abin da za a koya ma, in ba a koya ma tauhidi ba, an gama da kai. Manzo Allah ya ce da shi sannan ko an yayyanka ka an daddatsa ka, shine qutta'ta ko qutta'ta, ruwaya bit tashdid wa ruwaya bit takhfif. Wa hurrikta, da za a ɗauke ka a sa ka a cikin wuta a ƙone ka, kar ka yadda kai shirka da Allah ko da wasa. Wala tada is-salah, kar ka yadda ka bar yin sallah akan lokacinta. Duk rintsi, kar ka bari mitin ɗin ofis ya hana ka sallah akan lokaci. Duk rintsi, kada ka bari cinikin kasuwa ya hana ka sallah akan lokaci. Duk rintsi, kada ka bari taron ƙungiya ya hana ka sallah akan lokaci. Duk rintsi, kar ki bari taron biki ya hana ki sallah akan lokaci. Duk abin da za a yi, ko da wa ake taro, in lokacin sallah yayi, buga agogo ka fita kai sallah. Kar ka bar sallah akan lokacinta. Sai dai larurar tafiya ko rashin lafiya ko uzurin bacci ko wani abin da bayan da zaka iya yi. Amma musulmi duk inda yake, da zarar lokacin sallah yayi, to yana barin komai ya je ya sallah. Allah sa kuna gane. Fa innaha zimmatullah, alƙawari ne na Allah akan wuyanmu. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Abu na farko da za a yi wa bawa hisabi ranar tashi alkiyama ita ce sallah. Allah bai zai tambaye ka komai ba in ka mutu, me zai fara tambaye ka? Wannan sallan da kake wasa da ita. Wannan sallan da in an kira ta baka jin daɗi. Ba ruwan Allah da komai cikin sha'aninka, sallah zai fara tambaye ka. A lokacin babu kowa tsakaninka da Allah daga kai sai shi. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Babu wani a cikin ku face sai Allah ya yi magana da shi, tsakaninsa da shi da Ubangiji babu ɗan tafinta. Allah sai ya tambaye ka kuma sai ka ba da amsa. Wala tashrabil khamra, kar ka sha giya, kar ka sha giya, kar ka sha abin da ya kama da giya, kar ka sha wiwi, kar ka sha duk abin da yake bugarwa. Wala tashrabil khamra. Wannan ya nuna cewa duk inda ƙasa ta musulmi take haram ne a sai da giya, haram ne a kawo giya, haram ne a ba da lasisi wa masu giya. Duk inda musulmi yake da dama sai da giya ya saba shari'ar mu, tallan giya ya saba addinin mu, shan giya ba addinin mu ba ne. Wala tashrabil khamra, haka annabi ya ce da kai yake alayhi salatu wassalam. Menene alkhamru? Alkhamru ma khamara al-aqla, duk abin da ya bugar da hankali shine giya. Idan ka je ka sha ruwan kwata ka bugu, giya ne. In ka sha solution ka shaƙe shi ka bugu, giya ne. In ka sha burkutu, giya ne. In ka sha turare ya bugar da kai, giya ne. Kullu muskirin khamr wa kullu khamr haram. Duk abin da yake bugarwa giya ne, kuma duk wani giya haram ne. La tashrabil khamra fa innaha miftahu kulli shar. Manzo Allah ya ce shan giya shine mabudin dukkan wani sharri. Duk sharri mabudin sa shan giya. Wannan hadisi Ibn Majah ya rawaito shi da isnadi ingantacce, da Imam al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, hadisi na 5589, da Imam Tabarani kamar yadda a cikin Majma' Zawaid. Albani ya inganta wannan hadisin a cikin Al-Mishkat, hadisi na 580. Kuna tare da ni? Qawluhu wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce a kyautata wa iyaye. Yuridu albirru bihima ma al-lutfi wa lin al-janibi wala yughlid lahum al-jawaba wala yuhidda an-nazara ilayhima wala yarfa sawtahu alayhima bal yakun bayna aydihima mithlu al-abdi bayna yaday as-sayyid tadhallulan lahuma. Allah ya ce ku kyautata wa iyaye.
Ba sai na fassara maka kyautatawa ba. Wane ya kyautata mini, wane ya mini. Babban wanda aka fi so ka kyautata masa a duniya shine iyayenka. Amma abin tausayi, akramakallah, wani inuwar giginya ne na nesa kashaki, bai taimaki ubansa ba, bai taimaki uwarsa ba, amma na nesa sun fi cin moriyarsa. Yaransa a ofis sun fi cin moriyarsa, 'yan siyasarsa sun fi cin moriyarsa, ɗannan matarsa sun fi cin moriyarsa, surukansa sun fi cin moriyarsa, ubansa ba yana cikin talauci. Duk alherin da ya samu sai wani na nesa ya samu kafin ya cirin ubansa. Babu asara da ta wuce a rayuwar ɗan adam da ya manta ubansa yayin da alheri ya same shi a duniya. Babu masifa da ta wuce mutum da Allah ya rufa masa asiri ya manta uwarsa. Wallahi ba a iya biyan uwa. Jama'a, ba wani arziki ko mulki ko sarauta ko wani abun duniya da kake da shi da zaka iya biyan uwar da ta haife ka, wallahi ba za ka iya ba. In za ku yi hidima ku yi hidima, in ba za ku yi ba ku kauce masu yi sosai. Uwa? La. Uwa? A'a. A duniya sama da uwarka. Babanka ma ya biyo baya. Ba ku ji ba ya gama duk barnar da ya gama ta ce ni ne na yafe masa. Ba ku ji ba? Allah ya sauke. Ku kyautata wa iyayenku. Ana ka wadata da arziki kana raye da iyayenka, me ya saura maka ka kyautata musu? Wata rana bawan Allah ya ɗauko mahaifiyarsa yana goye da ita, yana ɗawafi da ita, yana sa'ayi da ita. Kowa yana tafiya shi kaɗai, shi kuma yana goye da uwarsa. Ya gama ɗawafi ya zo ya samu Abdullahi dan Umar, ya ce wannan baiwar Allah ni ne gadanta, ni ne abin hawanta, ni ne raƙuminta, a kaina take kashi, a kaina take fitsari, ta gama tsofewa ta ruɓe, amma na san ni da ƙannena da yayyena mu muka tsofar da ita. Duk in ka ga ubanka ya tsoho ko uwarka, da kai da ƙannenka kuka mai da shi tsoho. Ina neman muku tuwo, damuwa akan makarantarku, yi muku aure, cinku da shanku, larurorinku, ko su faɗa ko ba su faɗa ba, wallahi iyayenku su ku kuke tsofar da su. Yace yau gashi ina yin dawafi, na gama dawafi tana goye a bayana, don Allah na biya ta hakkinta. Ibn Umar yace kai, yace ko farce, yankan farce wannan, ka san guntulan farce ko iya shi ne, wallahi baka biya ba, ka je kai hidima. Da haka da yawa iyayenmu suna mutuwa su tafi kabari ne ban musu abin da ya kamata musu ba. Kai musu da'a, albirru bihima ma'a lutfi, tausasawa, linul janibi, shi ma dai tausasawa janibi, ka sauƙaƙa musu, ka yi haƙuri da su. Ba a kausasa harshe wajen ba su amsa. Wala yughlid lahuma aljawab. Babanka ya tambaye ka kana ba da amsa kana ɗaga murya, ba a yi. Mahaifiyarka tana maka magana kana furtike fuska, kana murtike fuska, kana kausasa zance wa iyaye, ba a yi. Sai dai ka yi wa aboki ko wani, amma banda iyaye. Ko sun maka ba daidai ba, sai dai ka ba da haƙuri. Ko abin yana damunka, kana zubar da hawaye kana a yi haƙuri. Saboda ba su haƙurin nan shine rabotanka a gurin Allah. Kana ji na? Allah zai iya hana ka shiga aljanna saboda ƙin bin iyayenka. Ya yi asara wanda ya sa ubansa kuka kafin ya mutu. Ya taɓe wanda uwarsa ta zubar da hawaye saboda mugun halinsa. Bai ci sa'ar duniya ba wanda ya shuka sharri iyayensa suka yi Allah wadarai da shi. Yau an yi waye gari iyaye ke disowning ‘ya'yansu. Me disowning? In an ce owning, abin da ka mallaka kake da shi naka, ka sariyar ka ce ba kai ba shi ba ruwanka da shi. Yau muna gani uba ya fito ya ce ba ni ba wani, na barnanta da shi, ni ba ubansa ba ne.
Wani uba saboda tsabar rashin mutuncin da ɗansa yake masa, ya azabtar da shi, ya isa, ya masa duk abin da zai masa. Wallahi ya je sa wani malami ya ce, malam, do Allah ina rubuta wasiya, in na faɗi na mutu, wane a cikin ‘ya'yana kai ya gaje ni. Ya ce tsakanina da shi Allah ya isa, ni ba ɗana ba ne, ina da na sanin yaya aka yi na haifuwa na a duniya. Allah ya kawo mu lokacin da uba yana iya buɗe baki ya nuna ɗansa akan wannan. Ka yi asara, baka ci sa'ar duniya ba, wallahi da baka zo duniya ba da shi fi maka alheri. Laula babu kai da ya fi alheri. Duk mai rabo yana ciza yatsa, me yasa ubansa ya riga shi mutuwa bai nemi aljanna ta hanyar ubansa ba? Duk mai rabo yana ciza yatsa, me yasa bai yi wa uwarsa hidima ba dan ya samu rahama? Amma yau abun bakin ciki, matan da muke aura sun fi iyayenmu mata daraja a idanmu. Matarka ta fi cin moriyar dukiyarka saboda uwar da ta haife ka. Eh, uwarka tana cikin talauci, tana cikin kunci da matsin rayuwa, tana lallaba rayuwa. Matarka kuma tana fantamawa da dukiyarka, abin da ta ga dama take yi. Ka je ka auna kafin ka mutu, wallahi. Da kai nake, ka yi aure ko baka yi aure ba, ka shirya. Ba a asara wajen bin iyaye, duk abin da kashe wa iyayenka wallahi. Hanyar da zaka samu aljanna ai ba a wasa da ita. Ya za ku yi haka Allah ya kaddara. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya, shine number 1. Na biyu, wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce kyautata musu. Wala hiddan nazara ilaihima. Kaga haka kafa kallo, babanka yana maka magana kana kura mai ido, mamanka tana magana kana kura ido, ana maka faɗa kana zare masa ido kana kallo, haram ne. Sai dai idan aka kalle shi ya faɗa sai a sunkuya, idan aka haɗa ido shi sai a sunkuya. Mara kunya malam shine zai zo ana masa faɗa ko ana jan kunnensa yana kallon ka kana kallonsa ido ta ido. Wannan mara kunya ya kamata ka zabge shi da mari. Bai da tarbiya. Ina ma magana kana kallo na, ya kafa ido ko kyaftawa baya yi, irin duk abin da za ka yi kai ba a jin tsoronka, ba tarbiya ba ne. To shi yasa kun ga hatta 'ya'yanku kallo ya kamata ku koya musu, ku koya musu. In a makarantar boko ba a koya musu ba, to dan Allah islamiyya ku koya musu. In ba a koya musu a islamiyya ba, dan Allah a cikin gidajen ku koya musu. Ba a zura ido ana yi wa mutum fada yana kallon ka. In ya sunkuya yana hawaye to ya nuna yayi nadama. To ba a yi. Wala yarfa sautahu alaihima, ba a daga sauti akan iyaye. Eh, na ji da Allah ina zuwa. Ubanka kake haka? La ilaha illallah, baka da rabo. Mama ba na ga miki na zuwa zuwa ba. A a a, kai asara. Ana maka faɗa to a a kai ko magana ake ba a so sautinka yana sama da na uwarka. Ko magana ake ba a so sautinka yana sama da na ubanka. Ai dai illa dani ne kai kana kiran sallah ko kuma wa'azi kake yi. Ƙwarai kuwa, ko zance ake yi kada sautinka yayi sama da na babanka. Sai dai in kai mai babban murya ne ka ba da uzuri, ka ce baba ai mun haƙuri muryar tawa kamar ana tura drum take. Bal yakunu baina yadayhi ma mislu abdi baina sayyidi. Ana so ɗa ya zama tsakanin iyayensa, a gaban iyayensa kamar bawa a gaban mai gidansa. Dan yanzu ba bayi ne, da kun ga yadda bayi suke a gaban iyayen gidansu da kun sha mamaki. Tazallulan lahuma, kankan da kai gare su. Wa bizil qurba, Allah ya ce ku kyautata. Mun gama maganar iyaye, sai dangi. Qala yasiluhum wa yata'attafu alaihim, sada zumuncin dangi, ka tausasa wa dangi, kanin babanka, kanin mamanka, kanin mahaifiyarka, baffanka, dan baffanka, dangi dai.
To su ma ana so a tausasa musu, kuma a rinka zuwa ana gaisa da su ko ba su da kokobo. Allah ya raba rayuwarku, wani ƙaninka ya koma Nijar yana da magaran, ya tafi nema, Allah bai bashi ba, kai Allah ya rufa ma asiri. Wata ran ka buga mota ka tafi da magaran ka je ka gaida yan uwanka, ɗauki iyalinka. Wani ɗan uwanka yana Sokoto, kai kana Kano, haka kurin wanke motar ka tafi ka ce zan je gaida ɗan uwana ziyara. Ganin mahaifinka yana Kamaru, shirya ka tafi Kamaru ka je ka gaishe shi. Wataƙila bai da halin da zai zo ya gaishe ka. Wanda duk yake da halin motsi to ya fara motsawa ya gaida ɗan uwansa sama da ɗan uwansa talaka da bai zo ya gaishe shi ba. Wani bawan Allah ya ce, malam, ni da yayana uwa ɗaya uba ɗaya, ba ni ba shi har abada. Na ce me ya faru? Ya ce ina ƙauye, shi bai zo ya gaishe ni ba, yana da rufin asiri, yana birni, yana da motoci, yana da mata, yana da gidaje, ba mu san 'ya'yansa ba, ba mu san 'yan uwansa na matansa ba, ya tara arziki, ni kuma a ƙauye Allah ya ajiye. Wata ran na shirya da kaka na girbe amfanin gona, na kai kayan gona kasuwa, na sayar, na yi guzuri, wake, tsintsiya, ƙwai, daddawa, citta, na ƙullo a leda, na ɗauko yaro na da na haifa da bai san shi ba, yayana ne uwa ɗaya uba ɗaya, na taho da shi birni. Yana dawowa daga kasuwa da ya gani, abin da ya fara ce mun, wane ya aka ka zo baka gaya mun ba? Maraban da ya masa, me ya kawo ka? Na zo gaishe ka, ya baka gaya mun ba? Ya yi shiru. Ya ce zumunci ne kawo. Ya ce yaushe za ka tafi? Ya ce yanzu zan tafi. Ya ce yanzu yanzu zan tafi. Ya ce na taho da ɗan yaro na, wai zai gani ya ce ga ɗana, ko kula shi bai ba. Ya ce na tattara yaro na, na ajiye musu guzurin da na kawo, na ce wane ni da kai sai a filin tashin kiyama. Ya ce ba ni ba kai har abada. Ya ce duk abin da ka mallaka, in duniya ka mallaka gaba ɗaya, ka je ka ci duniyar kai ɗaya, ni ɗan uwanka ne, ka sha nono ka bani, na zo in gaishe ka, kan wulaƙanci, na rabu da kai. Ka zama salam. Ya juya ya tafi. In ce ko almajiri ne ya zo gidanka bara, ai ka ce alaba da haƙuri ko? Mu gyara halinmu, halinmu bai da kyau. Duk wanda ya shigo birni ya samu rufin asiri da ɗan haske da dama, yana gudun ɗan uwansa. Kai fa ɗan ƙauye ne, ba ƙauye ne kai. Allah ya rufa maka asiri, me za ka yi ‘yan uwanka? Me za ka ƙyamace su? Kai ba baka je ba. Yanzu da yawa za ka ga mutum yana rayuwa a birni, ya tara ‘ya'ya da jikoki, amma ‘ya'yansa ba su taɓa zuwa ƙauyensu ba. Wallahi ba wuta, sauro ya yi yawa, kaza kaza. A'a, kai ba daga rashin wutan da sauran ka fito ba, baka mutu ba. In ka kai su sai abu, ka kai su sauran ya cije su, in sun ji zafi ka ce asali na kenan. Eh, wani ya je ƙauye, ya ɗauki ɗansa ya kai shi, ɗan birni ne, uwarsa ma 'yar birni. Aka tuƙa tuwon dawa lafiyayye da miyar kuka, magarba ta yi. Irin dawar da ruwa ya dake ta da kaka, ka san baki take yi. Aka ba wa yaro tuwo, yaro yana ganin bakin tuwo sai ya tsorata, sai fashe da kuka. Eh, kuka. Aka ce me ya same shi? Kuka ce ka ce da an kama tuwo. Sai kakarsa, uwar uban yaron kenan, je ka sayo mai taliya a dafa masa, je ka sayo masa kaza a dafa masa. Yace mama, wallahi wannan tuwon na ci na girma, na rantse da Allah mutuwa zai yaron nan ya ci tuwon nan. Yace ku dura masa.
Ya samu yaron ya zaga ya zaga, ya ce zan zabga mamari sun kuya ka ci. Yaro ya rinka ɗirkan tuwo miyar kuka da wake a ƙasa. Washe gari fa yaro ashe shi ya saba shayi, biredi, indomi, soyayyen doya, sai ya ga baƙin ɗumame. Tun a tukunya ya ga yana ɓararraka yana sai ne bayani. Ah, to malam ba a yi masa, bai san ɗumame ba, ai dan birni ne. ‘Ya'yan birni ne ba san ɗumame ba yi. Ya zo gurin kakarsa yana kuka, wai bakin tuwon nan zai ci. Aka kawo koko, da ƙyar aka samo suga aka hada. Haka aka ɗirka masa. Yaro kwana ɗaya biyu sai fara ramewa. Me yasa haka ya same shi? Ba a saba masa ba, ba a kai shi. Su mutanen ƙauyen da kuke gani ɗin nan, masu cin nan tuwon baƙar dawan da miyar kuka sun fi ku lafiya. Ka je asibiti, ka je ƙauye a local government guda ba asibiti. Wallahi, wallahi haka suke rayuwa. Da wahala ka ga mutum yana wani kai da yayi zazzaɓi yana shiga gona da yayi noma, in yayi gumi zai kori zazzaɓin a hanya. Mutanen ƙauye wallahi sun fi na birni lafiya. Allah nesa ba kusa ba, kuma sun fi mu daɗewa. Ka lura mortality, mutuwan da ake ta yi na birni da na ƙauye, an fi mutuwa a birni. Hawan jini daga birni, ciwon suga daga birni, ciwon zuciya daga birni, ciwon maiko daga birni, ciwon albasa daga birni, ciwon taliya daga birni. Amma mutanen ƙauye za ga mutum gau, abokinka za ka ga lafiya lau, kai kuma nan da ƙyar kake ɗaga kana ta, saboda gata ya maka yawa, kitse ya ma yawa, baka motsa jiki. Shi ko daman bai san ya hau mota je kaza ba, tafiyar kafa ne. Ku sada zumunci, ku gaida yan uwanku, ku samu lokaci ko a sallah ko a hutun yara, ku ɗauki yara ku zuba su a mota ku tafi ku je ƙauyenku ku kwana biyu uku da su. Wataƙila in ka mutu a birnin nan ƙarshe dai yaran ɗiban su a mai da su ƙauyen. In ka samu dama je ka gina gida a ƙauyenku ko na zumunci ne kana zama kwana ɗaya biyu, alal aƙalli ka nuna wa 'ya'yanka cewa kana da asali. Dan in an zo nan ana bibiyan diddigi, da an bincika ɗaya biyu, da an bincika matarka, uban matarka, to ba za a ƙara gaba ba. Kai ina kake ba za a gane ba. Kuma sanin dangantaka da asali yana da muhimmanci. Da haka addini ne kulawa da dangi da 'yan uwa. Mu yi haƙuri da talaucinsu, mu yi haƙuri da buƙatunsu, mu yi haƙuri da laruran mutanen ƙauye, sai haƙuri. In kana da shi ka bayar, in ba ka da shi aka tambaye ka, ka ba da haƙuri. Kaji? Kakka ya faɗa. Za su yi ta cewa ba ni. Su yi ta ɗora maka buƙatun da ya fi ƙarfin albashinka, ba komai. Ni'ima ce ma a yi tsammanin kana da shi ɗin. Ganin kitsewa rogo, ai ni'ima ne. Wani yana da kuɗin amma a bushe yake, a ƙeƙashe. Da wadatan da komai sai a ce malam ba da guri da Allah. Saboda a ni'imar bata fito ba. Wal masakin wal yatama, marayu, yarfaqu bihim wa yudnihim, a sauƙaƙa musu, a matso da maraya kusa, wa yamsah ru'usahum, a shafi kan maraya. Yaron da ubansa ya mutu yana ƙarami bai balaga ba, maraya a taimaka masa. Kun san dai maraya ba sai na dogon sharhi ba, duk inda maraya yake ku taimaka masa. Malam, a gwamnatin jihar ku akwai wani tsari da kuka ji ana magana na kula da marayu a siyasar su? Kun ji? Kun ji wani gwamna yana kamfen yana cewa zan kula da marayun garin nan? Kun ji wani ciyaman yana magana kula da marayu? To yana daga cikin dalilin matsalar da suke samu a mulkin su, in sun yi mulki ana son su amma a zo ana zagin su, sun bar abin da annabi ya ce su kula da shi. Idan talaka miskini da ba shi da komai an ce ya kula da maraya ya taimaka masa, ina ga gwamnati? Yanzu 'yan ƙwallafa kawai sai a tara musu biliyan kaza, ko? Amma a ƙamusin gwamnati babu gidan taimakon maraya. To shi yasa suke faɗuwa.
Duk inda ake son mutum sai ka ji ana zaginsa. Da ya nemi shawarar malaman addini, to da ya samu nasara a cikin mulkinsa. To matsalar da ke samu galiban ɗinsu suna hawa mulki sai su sa katangar ƙarfe tsakaninsu da malaman addinin musulunci. In ka ga ana neman malamin addini a siyasa, to an kusa zaɓe. Bayan an ci zaɓe, to malamin addini ya zama abokin gaba. A lokacin ake ta bin huɗubarsa, ana bin karatunsa, ai ya soke mu, ai ya mana kaza. Amma a zo a zauna da shi a nemi shawara, mai Allah ya ce, mai annabi ya ce, yaya za mu yi mulkin mu mu samu albarka, malam a gaya mana, ba za su yi ba. Sai kaɗan daga cikinsu da Allah ya zaɓa. Yalla bai Allah saka a cikinsu. Ku taimaki miskinai, ku taimaki marayu. Wal masakin bi badli yasirin wa raddin jamil. Ka ba su ɗan kaɗan da kake da shi. Albashinka 20,000 ne. Don Allah a cikin 20,000 ɗin nan a wata ya zama akwai ₦500 ko 1,000 ko 2,000 rabon maraya ko rabon miskini, talakan unguwarku. Dan Allah gidanka idan an tuka tuwo, dan Allah kakka saman shi kai ɗaya kake cin tuwon gidanka. Don Allah a samu wani kwano da ake ba almajiri ko makoci. Ka lazimta a gidanka lalle akwai wani abu da za a cire bayan na iyalinka wanda zai sama maka aljanna. Wannan abin da kake cirewa a gidanka kana bayarwa da shi za a haɗa maka samu gidan aljanna. Wani ba zai shiga aljanna ne a gidansa wallahi saboda almajirin da yake taimakawa da masaki. Na sha faɗa ina maimaitawa, yanzu an waye gari akar makallahu sadaka ma mutane sun daina yin ta. Dattijo, Allah ya muku albarka. In za ku iya tunawa a da a shekaru ku kun sani, za ka ga a unguwanninmu, ba wai ina goyon bayan ai ta bara ai bara ba, amma ina so nuna mana bambancin zukatan mutanen da da na yanzu. Malam za ga in dai garin Allah ya za ga makafo da yaro suna bi gida gida, assalamu alaikum, ana bara, ko kuma makauniya ko kuma musaki. Masaki yana iya zuwa kurin ya zauna saboda gurgu ne ko makafo ne, bai da sana'a bai da kaza, ya shimfida tabarmarsa ya zauna kawai a nan yini, a nan zai samu abin da zai ci da iyalinsa. Yanzu ba a yi. Almajirin Allah zai wayi ma ba a yi yanzu, duk gidaje a rufe suke. Da idan ka je masallatanmu na juma'a ku nutsu a da, in ban da yara ƙanana a cikin ku ba, duk inda ka je masallacin juma'a za ka ga miskinai mabukata, makafi ne, guragu ne, kutare ne, masu ƙaramin ƙarfi. Dole ne rayuwa akwai masu ƙaramin ƙarfi. Kowa in zai je masallacin juma'a sai kullo ɗan canjinsa yana bayarwa, da shi yake neman yadda Allah. Yanzu duk babu su. Sai akwatin masallaci, shi ma akwatin masallacin ka daina sawa. Da ka sai mutum ya wayi gari ya wata guda bai sadaka ba, wallahi ka lura da kanka. Wata guda dan Allah ina kai sadaka. Ƴan uwanmu miskinai da muke zaune da su makota, wa ya san ma gidan wani ba a cin abinci? Jama'a kun san akwai makota da suke mutuwa da yunwa makotansu ba su sani ba. Jama'a kun san yau a garin nan a cikin Kano nake gaya muku, ba wai a cikin ƙoƙuwar Kano, yarinya budurwa ta girma ta kai munzalin aure babu abincin da za a ci a gida, ballantana kuɗin gado ko kuɗin katifa. Yarinyar nan budurwa ubanta ya mutu, uwarta ta tsufa, ciwon suga, ciwon kafa, ƴan uwanta sun guje ta. Ka san yanzu abin da za ta yi sai dai ta fita gidan makota tana wankin kuɗi. Wallahi yau akwai 'yan mata masu wanki da guga. Yarinya budurwa ta je tana karɓan kayan samari tana wankewa tana gogewa ta samu abin da za ta ci. Ko ta wanke kayan hajiya wance. Ba wannan ba, yau fa a cikin Kano ba ko ina ba, a danja yarinya budurwa balagaggiya take ɗaukan ruwa a roba da omo tana wanke gilas ɗin attajirai. Kana tsayawa da mota, budurwar yarinya za ta zo da ƙirjinta ta kifi akan gilas ɗinka tana goge maka gilas. Saboda in ka gama ka bata ₦20 ko 50 ko 30 ko 100. Ta kai munzalin aure, ka san me ya fito da ita? Babu manemin auren, in ma akwai babu kuɗin auren, in ma akwai babu abincin da za a ci. Ina attajiranmu, ina gwamnatocinmu, ina 'yan siyasanmu, ina masu kuɗinmu, ina masu tausayin cikinmu?
Ina maganan a taimakawa miskini, a taimakawa na kusa, wal jari dhil qurba wal jari junubi, makocin kusa da kai ka taimake shi. In kowa ya bi wannan ayar za a samu wannan? Yara matasa sun tashi ba aikin yi sai satar takalmi a masallaci. Duk wanda ya je da takalmi mai kyau masallaci sai an sace da azhar ko da la'asar. Babu lokacin da ba ɓarawo a masallaci. Inyamuri ne yake zuwa daga kudu, wani ne yake tsallakowa, wani ɗan unguwa ne. Ku zo asuba sallah a sace ma takalmi, da azhar a sace ma takalmi, da la'asar a sace ma takalmi. Zukatan yara sun mutu, ba taimakon juna, kowa ta kansa kawai yake yi, kowa ne ma yake samu ya taimaki kansa da 'ya'yansa, ba kula da makota, ba kula da 'yan uwa, ba kula da dangi. Idan mutum ya samu rufin asiri, abokin gabansa na farko danginsa. Akwai gyara a cikin rayuwar. Ku taimaki makoci, ya'ani alladhi bainaka wa bainahu qaraba, aljar dhil qurba, mako wannan makoci na kusa wanda kake da dangantaka da shi na kusa. Falahu haqqul qaraba wa haqqul jiwar wa haqqul islam. Makocinka dan uwanka, makotaka, yan uwantaka, ga kuma musulunci. Haqqul jiwari, haqqul qaraba wa haqqul islam. Wal jaril junubi, makoci na nesa, huwa alladhi laysa bainaka wa bainahu qaraba, wanda babu dangantaka tsakaninka ko kusanci tsakaninka da shi. Ana cewa rajulun junub idza kana ghariban mutaba'idan ahlahu. Idan mutum ya zama bako, yayi nesa da iyalinsa, baya da dangi a kusa da kai, wannan shine makoci na nesa. Wa qaumun ajanib wal janabatu albudu. Qaumun ajanib, mutanen da suke na nesa. Aljanaba, an ce aljanaba ana nufin nesanta, ka nesanci tsarki. An Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarithu. Hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce Jibrilu bai gushe ba yana taimin wasiya na kula da makoci, in taimaka makoci. Jama'a, makoci, makoci, makoci fa, mutuncin makoci da darajar makoci da hakkin makoci, hatta kai ga makoci kamar ya ci gadonka. Ya Allah, ka yafe mana akan tauye hakkin makotaka da muke a yau. Za ka iya shekara 5, 6 baka san makocinka ba. Malam, wata irin rayuwa ce ta Turawa muka kawo wa kanmu yau a gidajenmu musulmi Hausawa. Kun san yadda ake rayuwa a Turai? Za ka zauna maƙocinka yana sama, kai kana ƙasa, sai kun shekara 10 ba ku taɓa ganin juna ba. Na farko dai ba ruwansa da kai, haka Turanci ya nuna musu, kai ma ba ruwanka da shi. Idan ya zo da mota ya ga kayi fakin, ka tsare masa inda zai mota, zai yi fakin, ba zai fa kira ka ba, ɗan sanda zai kira. Sai ce ga makocina ya tauye min hakkina, sai a kama ka. Idan 'ya'yanka suna girma, suna wasa, suna tsalle-tsalle, yana ƙasa da kai dip dip dip, yana jin ƙaran yara, bai zai ba kira ka yi ma magana ba, to bai ma san ka ba. Kawai zai kira 'yan sanda ne ce ga makocina ya hana da bacci. Haka ake a rayuwa a Turai. Wallahi malam, saboda tsabar rashin kula da hakkin makotaka a Turai, ina so in jiye mana tsoron wannan rayuwar. Ka san makoci yana iya faɗuwa ya mutu a gidansa, ba wanda zai sani, sai ya kumbura, sai dai wari. A kira jami'an tsaro da suke kula da harkar shara da tsafta su balle gidan su ɗauko gawa ta ruɓa. In ciwo ya kama shi, bai sai kira makocinsa ya kai shi asibiti ba, babu. Saboda rayuwa ce kowa yana ta kansa kawai. Wai irin wannan rayuwar ake so mu yi ta a yau? Muna musulmi, muna sallah. Ba a haɗuwa a sallah, ba a haɗuwa a azumi, ba wani abin da zai haɗa ka da shi. Idan kun haɗu a lifta, injin da zai kai ku, yana kallon ka kana kallonsa, ba zai ma magana ba, ba za ka masa magana ba, sai kaɗan a cikinsu. Wallahi wani ya ce malam, gaggawa nake na dawo zan shiga gida a ƙasashen Turai ne. Ya ce sai na ɗan faka mota ta haka a gefen ƙofar maƙocina, da ya dawo sai ya ga na tsare mai ƙofa, ni kuma so nake in hau in ɗauko wani abin fito. Ya ce wallahi kawai sai na ga motar 'yan sanda, wayo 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 wayo. Ya ce me ya faru a garin nan? Kawai sai ga ana neman sa masa ankwa. Ya ce what happened?
Ya ce ya za ka zo ka yi fakin a wurin maƙocinka? Ya ce kiran mu ya ce ka shiga hakkinsa. Rayuwar Turai ke rashin tausayi da jin kai. Malam, uba da ɗa, uba da ɗa, ba ruwan uba ba ruwan sa da ɗa. Dama yaro in ya kai shekara 18 baka isa ka ce mai komai ba. To gwamnati tana kula da shi, yana da albashinsa, baka isa ka mai tsawa ba. Za ku tafi hotel cin abinci, in kun je wuri ku zauna ku ci abinci, sai ya sa hannu ya ciro katinsa, sai ya miƙa musu, ce ku ciri kuɗi na, ce baba ka biya, ka biya naka. Wallahi haka suke, kuma normal. Babu tausayi, babu jin kai. Wani makoci matarsa tana naƙuda, bai da mota, bai da keke, ƙarfe 3 dare tana buƙatar asibiti. Amma ga makocinsa yana da zabgegiyar mota a gareji. Ya ce wallahi ban isa in kira shi in ce ya zo ya kai matata asibiti ba. Jama'a, wallahi rayuwar da ake kenan yanzu. Wallahi kana da makocinka, wallahi baka isa ka shiga motarsa ba. In jana'iza aka yi, wallahi baka shiga motarsa ba. Ka san yaushe zai nemi taimakonka? Ranar da ya mutu. Lokacin za a kwankwasa gidanka, makota iyalin sai su ce Alhaji ya mutu, a zo a taimaka ya masa sallar gawa. Yau muna neman taimakon maƙotanmu ne bayan mun mutu. Yau muna neman taimakon maƙotanmu ne idan matanmu ta mutu. Wannan rayuwar ta bariki mu gyara, bata dace da mu ba. Mu muna da Qur'ani, muna da hadisi. Kun bari sai da na ɗauki zafi kuke ta nuna min lokaci. Ina so in faɗi wani abu amma kun tsaye da ni wallahi. Allah ya mana afuwarsa. Allah gyara halinmu. Allah ka raba mu da rayuwa ta Yahudanci. Allah ka ɗora mu akan rayuwa ta Islama. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.